Gwamnatin Iran ta samu nasarar aika makamai masu linzami zuwa sansanin sojoji da cibiyar sarrafa makaman nukiliya na Isra'ila. Haka zalika, Isra'ila ta kai ƙarar ƙasar Iran sakamakon mummunar asarar da Iran ta ja mata da kuma hare-hare masu girman gaske da take kai ma Isra'ila. Iran ta kai hari mai ƙarfi kuma kayan aikin sun isa inda aka aika su. Gwamnatin Isra'ila ta ba da umarnin rufe makarantu, kasuwanni da guraren taruwar jama'a. Ya Allah, ka tabbatar wa ƙasar Musulunci da Musulmai nasara. Isra'ila ta kai ƙaran Iran zuwa hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da jin daɗin yara, UNICEF. Isra'ila ta buƙaci UNICEF ta ɗauki matakin ladabtarwa kan hare-haren makamai masu linzami da gwamnatin Iran ke ƙaddamarwa a biranen Isra'ila, inda hare-haren ke shafar fararen hula, ciki har da yara. Isra'ila ta ce Iran na harba makamai masu linzami ɗauke da haramtattun makamai waɗanda ke haddasa ɓarna ba tare da bambanci ba, kuma yara na cikin waɗanda harin ke shafa. Tsananin rashin kunya a nan fa. Sun sha jinin yara ƙanana har da jarirai dubbai a zirin Gaza, amma wai yau su ne suke da bakin magana domin an taɓa nasu, sun san zafin nasu. Ya Allah, ka ƙarfafa Iran ta ci gaba da hukunta Yahudawa annobar duniya. Isra'ila ta bayyana cewa ta kashe kwamandan rundunar sojojin ruwa na juyin juya halin Iran, Alireza. Sun ƙara da cewa wasu manyan jami'an rundunar sojojin ruwa ma sun rasa rayukansu a wannan hari. Iran dai har yanzu ba ta yi tsokaci kan wannan lamarin ba. Rundunar juyin juya halin Iran ta bayyana a wata sanarwa cewa ta kai hare-hare kan cibiyoyin sojoji da kuma masana'antu da ke da alaƙa da harkokin nukiliya na Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami wajen kai munanan hare-hare. Dakarun sojojin Isra'ila sun kuma sanar da tunan da suka gabata cewa sun gano sabon harin da Iran ta kai ƙasar da makamai masu linzami. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiya na domin jin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya da kuma dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Ku daure ku danna min alamar following domin na ci gaba da samun ƙwarin gwiwan kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Idan kuma a YouTube ne, ku daure ku danna min alamar subscribe. Ga masu bibiya na a Facebook, ku daure ku bibiye ni a YouTube domin nan ma ina kawo sababbin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.